Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Allahu akbar. Rayuwa ba tabbas. Cikin alhini, takaici da baƙin ciki muke ƙoƙarin sanar da ku rasuwar wannan mashahurin malami, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin zaratan malaman da suka zauna zaman muƙabala da Abdul Jabbar, Sheikh Mas'ud Mas'ud Hotoro, ya karɓa kiran mahaliccinsa. Kafin rasuwar wannan mashahurin malami da duniyar malamai da musulmai da musulunci take alfahari da shi, malami ne da ya yi shura tare da yin tsayuwa akan karantar da addinin Allah. Ya ba da lokacin shi na rayuwa tare da yin hidima wa addinin Allah. Idan ba ku manta ba, wannan malami yana ɗaya daga cikin zaratan malaman da suka zauna zaman muƙabala da Abdul Jabbar domin kariya ga mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake a baya shi ɗalibi ne ga Abdul Jabbar, amma fa a da a lokacin da yake bin tafiyarsa, wanda a ƙarshen rayuwarsa Allah ya yi yana da rabo, ya tarkata tafiyar ta Abdul Jabbar, ya yi watsi da ita. Allah ya shiryar da bawansa, ya dawo kan tafarki na gaskiya, ya ɗau hanyar da yake kai wadda a ita Allah ya karɓi ransa a halin yanzu. Wanda wannan ya yi daidai da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli aljanna fayadkhulaha." Alhamdulillah. Babu shakka idan muka yi duba wa wannan hadisin, wannan matashi mashahurin malami ya samu babban rabo tare da samun kyakkyawan cikawa. Muna yi masa kyakkyawan fata tare da kyakkyawan zaton ko don wannan Allah ya yi masa rahama. Ya rasu. Ya rasu ne a sanadiyar hatsarin mota daga Kaduna zuwa garinsa na haihuwa, wato Kano. Fatan Allah ka sama masa masauki a aljanna, ka yi masa arzikin maƙautaka da badaɗayinka ya Allah, badaɗayin zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, saboda kariyar da ya ba wa addininka da mutuncin annabinka sallallahu alaihi wasallam a lokacin rayuwarsa. Ya Allah, ka dubi wannan kyakkyawan aikin da ya yi wa addininka, ka yi masa rahama, ka gafarta masa ya Allah, ka karɓi baƙuncinsa, ka ba shi masauki a aljanna ya Allah, saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam wurinka. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.